Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon na mai albarka. Hakika yau mun zo muku da wata sabuwar hanya wacce zaka siyi data ta Airtel mai sauƙi. Wannan hanya tana da matuƙar sauƙi sosai. Wannan hanya ta kasance sabuwa ce a wajen wasu mutanen, wasu mutanen kuma ba sabuwa ba ce a wajen, saboda an daɗe ana amfani da wannan hanya. Wannan hanya za ta taimake ka wajen ka samu data mai sauƙi akan layinka na Airtel. Hakika ko da a ce kana sayan data ne a layinka, ko za ka ga yawanci data Airtel karanci za ka iya samun ta a 1 gig 300, kuma 1 gig 300 nan bai fi kwana ɗaya ba. Idan kuma tura ma ake, za ka ga bai fi, idan za ka je ka ba wajen masu turi a tura ma data Airtel 1 gig, za ka ga 1 gig tana kai wajen 400, wani wajen ma har 500. To hakika wannan hanya za ta taimake ka matuƙa wajen yadda za ka sai data ka mai sauƙi a layinka na Airtel. Wannan hanya tana da matuƙar sauƙi sosai a wannan layi. Ku biyo mu cikin bidiyon ku ga yadda ake sayan wannan data mai sauƙi, saboda wannan data mai sauƙi in ka fara sayan ta ba za ka daina sayan ta ba, saboda tana da matuƙar sauƙi sosai. Kafin mu shiga bidiyon, idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙarar sanarwa domin samun sababbin shirye bidiyon mu da zarar mun ɗora. Hakika idan kana so ka sai wannan datar, za ka zo cikin layinka na Airtel, ka zo dialer ɗinta, ka danna nan, ka danna, sai ka danna star 4 0, sai ka danna *430#, sai ka danna kamar haka, sai ka danna. Idan ka tura, sai ka zaɓi layinka na Airtel, sai ka danna kamar haka. Idan ka shiga layinka na Airtel, za ka ga inda aka sa my offer, gashi nan. A nan ma za ka gani, idan kana da wannan offer, za ka ga idan kana son sayan 1 gig, za ka saye ta a ₦200. Idan kuma MB 500 ne, za ka saye shi a matsayin ₦100. Kuma wannan data tana da fast browsing, tana da sauri sosai idan kana so ka yi amfani da ita. Idan kana so su buɗe ma more option ɗin gaba ɗaya, sai ka danna number 3. In ka danna haka, za ka gaba ɗaya. Idan kana son sayan 1 MB 500, za ka ga ₦100 kwana 7. Idan kana son MB 1000 1 gig, za ka sa 200, ita ma kwana 7. Idan kuma 2 gig kake so, ita kuma ₦500. Hakika wannan data za ta taimake ka matuƙa wajen yadda wajen za ka samu sauƙi wajen sayan data, saboda wannan data tana da matuƙar sauƙi sosai. Idan ka ji daɗin wannan.